Kafin mu je ga Kabir Adamu, bari mu fara da musabbabin wannan rikici da manazarta ke cewa zai yi mummunan tasiri a Sudan. Kafin wannan lokaci dai, jagororin ɓangarorin biyu, Janar Abdel Fattah al-Burhan na ɓangaren sojoji da Janar Muhammad Hamdan Dagalo na rundunar RSF, sun kasance kansu a haɗe. Ko me ya canza? Dr. Usman Bugaje masanin tarihi ne wanda kuma yake da ƙwarewa akan al'amuran Sudan, ya yi wa Muryar Amurka ƙarin bayani.
To, yana da tushe, kamar yadda aka sani, Albashir ya yi mulkin Sudan wajen shekara 30. Umar Albashir, wanda aka yi zanga-zanga kamar yanzu shekaru 3 kenan, zanga-zangar ta tumɓuke shi. To, in an tuna da kwai rikicin Darfur, wato mutanen ɓangaren yammacin Sudan da suke ganin ba a yi musu adalci ba, shi Muhammad Hamdan Dagalo da ake ce mai Himmeti, da shi kansa Janar Abdul Fattah al-Burhan, wanda yake shine soja mai shugabantar wannan hukumar wucin gadi din, dukkansu sun yi aiki a Darfur wajen murƙushe waɗannan 'yan tawaye, kamar yadda ita hukumar Sudan take kallon su. Amma su ba sa kallon kansu 'yan tawaye, suna kallon kansu a matsayin mutanen da aka yi mazalunci shekaru aru-aru, suka tashi tsaye suna son su kwato 'yancinsu. To, ala'ayi hal, wannan tafiya ce tafiya har aka dai samu ɗan sauƙin abubuwa. To, amma ana samun sauƙin abubuwa kuma an gaji da mulkin Albashir. Sai in ka tuna, matasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka dunga zuwa ana ta zanga-zanga. Ina jin an yi watanni ana zanga-zangar nan, ƙarshe dai aka ba Albashir shawara ya sauka, ko kuma in ce aka ma dai tilasta shi ya sauka. To, da ya saukan shine sai aka kafa wannan wato hukuma ta wucin gadi. Sai aka ce to, shi Alburhan a cikin manyan sojoji, sauran a masu ritaya, shine kamar babba, saboda haka shi ya riƙa. Amma shi Himmeti, shi Muhammad Hamdan Dagalo, yana da sojoji a ƙasa za su kai yawan sojan ƙasar ita kanta ta Sudan. Aka ce bai yiwuwa a yi hukuma babu shi, lalle ya shigo idan dai ana son a samu tsaro. Sai aka ba shi mataimakin shugaban ƙasa. Kamar mako 3 kenan da suka wuce, ina ƙasar, ina Khartoum, ina ganin irin muhawarar da ake tafkawa a talabijin ɗinsu akan cewa ya za a yi daula ɗaya amma sojojinta guda biyu. Idan wannan an san wane ne yake cewa su yi kas su yi ko su bari, ko waɗancan mutum ɗaya ne, shi kuma duk da yana cikin gwamnati amma kamar cin gashin kansa yake yi. Saboda haka duk mai hankali ya san da kwai wato abin da za a iya cewa wato yanayin ƙasar ya kawo da kwai rashin jituwa, da kwai ruɗun da in ba a warware shi ba to za a samu irin wannan.